Da sake haɗuwa a cikin wani sabon bidiyo na graphic design. Wannan wato ainihin shine bidiyo na biyu, wato kashi na biyu. Idan ka san ko kin san baki kalli na kashi na ɗaya ba, to ku hanzarta ku je ku kalli kashi na ɗaya, domin shine zai ba ku damar gane me muke wato ainihin yi. To kamar yadda muka ɗauko applications ɗin can guda biyu, PixelLab da Remove BG, wanda za ku gansu a gaban screen ɗina, ga su nan a tsakiya wajen ƙasa-ƙasa. So for now, yanzu abin da nake so ku gane shine, daman na gaya muku idan duk lokacin da za ku yi haɗa wato ainihin logo, za ka iya zana ko za ki iya zana a paper. Idan har kina so logon ki yayi kyau, ya kamata ki zauna ki tsara ya kike so logon naki ya kasance. Tom, yanzu za mu je mu duba sample ɗin logo. Yanda ake duba sample ɗin logo shine za ka iya ɗauko wani logo sai ka canza mai kamanni. Misali, za ka iya zuwa remove wannan Freepik. Akwai wani website mai suna Freepik, ku yi haƙuri, ya ɗan kwanta min ne amma yanzu gashi nan na gani. Wanda za ka shiga ta Firefox ko kuma idan kana da wato ainihin Microsoft Edge, duk wa'annan browser ne wanda suna zuwa a kusan kowane wayoyi, ko ma Opera ce ma. To shi wannan Freepik ɗin yana ba wato ainihin graphic designers dama wajen ɗauko abubuwa, template ne na biki ne, na ɗaurin kati ne, ɗaurin aure, kowane irin template. To za ku zauna ne, idan business kike na saida atamfofi, to za ki searching ɗin maybe textile ko kuma small business. Idan business ɗin wayoyi kake, idan business ɗin turare kuke, duk dai ga su nan makamancin wannan. Yanzu bari mu ɗau example mu ce misali idan business ɗin takalmi kake, za ka sa shoe logo sample, sai ka danna search bar ɗin nan. Idan ka danna search bar ɗin nan, idan har network ɗinka yana da kyau, zai tafi da sauri, wato ainihin za ka ga suggestion kala-kala, suggestion da yawa gani a nan wajen. Especially da ƙasa, ku yi haƙuri, ya gama wato ainihin buɗewa. Dala ga wanda bari mu cire sample ɗin, to bari mu sa shoe logo ainihin part 1 ɗin bidiyon mu ba. Ku hanzarta ku kalla domin ganin cewa kun ga yadda ma ake downloading ɗin app ɗin da za mu yi amfani da shi. Sai da idan har ba ka yi downloading ɗin app ɗin ba, ba za ka samu damar bin mu ba gabaki ɗaya. Masha Allah. Fatan muna gane. Masha Allah. To kun ga daga nan ma, daga na irin na farkon nan ma za ku iya ɗaukan, za ku iya downloading ɗin koma wanne ne. Ga wa'annan, ga su nan kala-kala. Wayannan ma za ku iya downloading ɗinsu, sai ku zaɓi icons ɗin da kuke so. Duk dai ga su nan, ga su nan. To a wannan bidiyon dai ni already ina da wato ainihin logon da nake so na yi amfani da shi. Na idan kun ga dama ku iya bi na, ku yi downloading ɗin shi ma logo ɗin domin ganin cewa mun tafi tare, mun yi tutorial ɗin tare. So da abin da aka ce scent ana nufin ƙanshi kenan. To daga wannan scent ɗin ƙanshin ma kun san cewa ina neman logo ne na me, na maybe turaren wuta. Kun gani ya fara fitowa. To wannan zan ɗau na biyun nan. Wannan na biyun za ka danna shi. Idan ka danna shi gama processing, sai ka danne screen ɗinka. Idan ka danne screen ɗinka, wannan abu zai yi popping, sai ka danna download image. Already ni na riga na yi downloading ɗin shi. Idan har ka yi downloading ɗin shi, sai ka koma baya, sai ku koma wannan application da muka ɗauko. Kun tuna shi, Remove BG. Remove BG, abin da BG ɗin yake nufi shine background. Idan kuka shiga Remove BG ɗin, yana requiring ɗin data, yana buƙatar ku sa data, sai ku danna nan upload image. Idan kuka danna upload image, zai ba ku damar cewa za ku ɗauko image ɗin da kuka yi downloading daga website ɗin nan, yana cikin gallery ɗinku, sai ku ɗora shi a ciki. Sai ku zaɓi photos, sai ku je ku duba a ina ainihin wannan image ɗin da kuka ɗauko na scent ɗin nan yake. Idan kuka duba shi, sai ku ɗauko, sai ku danna download. Bacin kun ɗauko shi, zai nuna muku cewa Zai ɗan yi processing tukunna kafin ya cire background ɗin. Abin da ya sa za mu sa shi a remove BG ɗin shine muna so ya cire mana duk wani background da ya zo da shi. Misali, yanzu idan muka danna, kun gani da ya gama processing, yanzu yana processing, preparing upload, preparing upload. Yana gama processing za ku ga something like this. Idan kuka ga haka, sai ku danna nan download. Kuna danna download, yana gama ya sauka akan wayarku. Sai yanzu za mu fara wato ainihin abin da ya kawo mu. Sannan kuma again, za ka iya zuwa website kala-kala, ka je ka duba sample ɗin abubuwan da kake so. Logon nan da nake so na yi, ina so in yi wa one of my favorite, wanda bari mu duba pejin ta mu ga wato ainihin me da me take siyarwa. Yanda za ku gane cewa logon za mu yi shi ne meant for businesses, ba wai za mu yi shi ba ne haka. Ku sani tutorial ɗin nan ne muna tafiya, muna yin shi ne domin mu amfana. Amfana shi ne za ka iya yi wa ƙawayenka, za ki iya yi wa ƙawarki, za ka iya yi wa abokinka da makamancin wannan. So ga masu Instagram, za ku iya zuwa pejin ta domin ku duba wato ainihin me da me ainihin take siyarwa. Za ku danna scent of. In kun ga dama ku ba da space, za ka scent of. Scent of Ada, kun ga ya fito. Yana loading. So ya gama loading. Scent of Ada ba komai take siyarwa ba, tana sayar da irin su turaren wuta, kun gane? Su turaren ƙanshi na jiki, duka su humra su ne. I believe in kuka ɗanɗana kuka sa a kayanku ko kun wanke, ƙanshin nan dai yana nan, ba zai goge ba. To bari mu duba ya ainihin logon ta yake na da. Wannan shine ainihin logon ta. So kuma ya za a yi mu ɗan ƙawata shi, mu yi something like this, mu yi abu irin wannan, mu yi mata renewing ɗin shi, tunda ta ce ta gaji da shi. Kun gane? To shine abin da muke so. Wannan abin da muka ɗauko shi za mu juya mu transfer ɗin shi, mu mata irin wannan. Kun fahimta? To ku biyo mu domin ganin cewa mun ga ta yanda za mu yi wato ainihin logon Scent of Ada. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu koma cikin wato ainihin application ɗinmu da muka ɗauko na farko, wanda shine PixelLab. To, so kamar yadda kuka gani muna cikin app ɗin. Idan har ka san ba ku ɗauko app ɗin ba, ko har kin san ba ki ɗauko app ɗin ba, da Allah ku duba bidiyon mu na baya domin ganin cewa kun ga yadda ake ɗauko app ɗin guda biyun. So a nan, kamar yadda na ce, new text ɗin nan za mu danna shi, sannan sai mu goge, sannan kuma sai mu ɗauko ainihin wancan picture ɗin da muka yi wato ainihin downloading ɗazu. Nan za mu shiga wannan na tsakiyan kenan, sai mu shiga import. Idan muka shiga import, za mu je mu duba wato ainihin a yanda muka ɗauko shi, shine wato ainihin download. Mun gan shi a nan, sai mu shiga download. Kun ga wato ainihin picture ɗin, za mu yi scrolling ɗin, wato ainihin mu cropping ɗin shi. Kun ga wato mun cire sunan gabaki ɗaya. To, abin da za mu yi a nan shine idan muka danna, za mu zo mu canza mai color. Na san favorite color ɗinta it may be, kun ga, blue, ko mu je mu gwada, mu je mu duba meye favorite color ɗinta a nan wajen. Kun ga color ɗinta a nan. So abin da za mu yi a nan shine za mu shiga domin mu sa mai color yanda ya dace. Kun ga mun sa mai color, ɗan ƙara mai itar. Kun ga ya turu. So a nan abin da nake so ku gane a nan shine idan ka ga dama za ka iya sarrafa naka kai mai shape. Misali shine Za ka iya mai shape haka. Kun gane? Kai mai shape something like this, kai mai ado yanda dai kake so. Amma ni ba zan mai wani ado ba ko kuma ba zan mai wani shape ba. Ina so na bar shi wato ainihin a haka. Sannan kuma idan kuna so ku yi design something like this, kuna so ku yi design something like this, kuna so ku ɗan ƙara mai wasu irin icons icons haka, za ku iya yi. Wanda za ku shiga draw, wato ainihin wannan shapes za ku shiga. Idan kun shiga shape, za ku yi haka. Fatan dai kuna bin mu da Allah, abin da ba a gane ba za a iya magana a DM domin ganin cewa mun yi muku shi yanda za ku gane ko kuma mun maimaita wasu abubuwa. So za ku zo ku shiga position, ku rage. Idan kun shiga position, sai ku rage mai tsayi haka. Gani ni yana baya. Sai ku shiga nan. Idan kuka danna to back, zai koma baya. Kun ga ya koma baya, wannan kuma ya dawo gaba. To, wannan sai waƴanda suke so su ɗan mai design ne, shine nake nuna muku. Amma kuma ni bana so, ina so na bar shi a haka. So abin da za mu ƙara a nan shine za mu ɗan yi rubutu. Bari mu ga rubutun nata me ta ce. Scent of me Ada. To, yanda ake rubutun shine idan ka ga dama ka iya zuwa nan wajen sai ka danna text. Idan ka ga dama kuma za ka iya zuwa kan A ɗin nan sai ka danna text. Scent of Ada. Haka ne? Mu duba. Haka ne. To, mun gama da wannan, sai mu danna OK. Idan muka danna OK, za mu ɗan ƙara mai girma. Yanda ake ƙara mai girma shine nan ƙarshen nan za ka kama ko ƙarshen nan za ki kama, sai ki ƙara mai girma. Ya haka. Sai shi ma ku sa mai color ɗin shi. Color ɗin shi shine za mu shiga nan mu sa mai color. Akwai abu da idan kina so ko kana so ka canja font ɗin rubutun, shine za ka tafi, za ka yi ta scrolling, ka yi ta scrolling a hankali, a hankali har sai ka ga wani abu a nan an sa AB. AB a ƙasa kuma aka sa font, sai ka shiga font ɗin. Sai ka je ka zaɓi font ɗin da ka fi so. Misali, idan zan zaɓi Bangalore ɗin nan, bari mu ga ya Bangalore zai yi. Kun ga yadda Bangalore yake. Kun gani? Ni bai mini kyau ba. Zan ƙara tafiya, to sai in tafi AB font ɗin again. In tafi a hankali sai in duba wannan ya yake. Kun gani? Shi kuma ya yi wani tirtir da yawa. Sai in ƙara komawa har sai na tabbatar na zaɓi wato ainihin font ɗin da ya yi mini tukunna, sai in ƙyale. Wannan ma ya yi wani tir da yawa. Zan je Scent of Ada. Wannan kuma ya yi making wani default. To, abin da nake so gane da app ɗin nan ba wani wahala ba ne da shi. Muddin ka tsaya ka gane concept ɗin, shi kenan fa. In dai har za ka gane concept ɗin, masha Allah. To, ga wannan ya wato ainihin burge ni nesa ba kusa ba. So yanda za ka canza background ɗin ne, kun ga da yana nan wajen. Sai ka danna wannan na kusan ƙarshen, sai ka zo nan color, sai ka danna sama. To, a ta nan za ku gane ya design ɗinku ya kasance.
Kun gani? Kun gani? So daga nan idan ka ga dama za ka iya saving ɗin shi, maybe as an image. Kai saving ɗin shi, za ka iya ƙara canza mai wato ainihin color, kun gani? Color wanda ka ga dama. Kun ga wannan ko a menene za a iya sa shi a yi printing ɗin shi. Bari mu sa shi a baƙi ku ga yadda zai kasance. Kun ga yadda yayi kyau? Sannan kuma akwai abin da ake kira transparent. Transparent shi ne zai fito a wato ainihin za ka iya yin sticker da shi, ko kuma za ka iya sa shi a cikin bidiyo, ko kuma za ka iya sa shi ma a jikin hoto. Shine transparent. Amma for now no need for transparent, sai dai har in mutum ne yake son transparent sai kai mai. Yanzu bari mu ɗan ƙara home of ƙanshi. Mu ɗan ƙara home of ƙamshi. So shi kuma a nan za mu iya zuwa wato ainihin mu ƙara mai font ɗin shi. Font ɗin shi shi zai zamana tun ga ma'ana kawai zai zamana kowanne ma ka iya sawa. Sai mu ƙara mai line space. Line space abin da yake nufi shine, bari ku gani, kun gani? Masha Allah. Yanda ake matsar da shi position. Position, sorry. Kamar yadda kuka sani da yadda na gaya muku a baya, shi app ɗin nan ba shi da wahala. In dai har ka gane concept ɗin shi. So ku yi haƙuri, wato ina kamar wayata ce take ɗan samun matsala, inda nake danna daban, inda yake shigan min daban. Amma in sha Allahu in the next video hakan ba zai ƙara faruwa ba. Fatan dai kun gane. So kun gani, Scent of Ada, home of ƙanshi. Mun wa Ada wato ainihin new logo. Muna fatan cewa Allah ya sa Ada ta wato ainihin amince da logo ɗin nan, wato ainihin ta yi branding ɗin shi, ya koma da shi take wato ainihin amfani. To, ya kuka ga logo ɗin namu? Ga wanda suka bi mu za su iya comment domin mu ga nasu ainihin logon yanda yake. Idan kuma da gyara ma in sha Allah za mu iya gyara su. Za ku iya ɗaukan WhatsApp number ɗinmu a video description domin ganin cewa kun shiga cikin groups ɗinmu wanda za mu na updating ɗinku domin idan mun muku sabon bidiyo. Jama'a, idan kuna so mu ci gaba da kawo muku irin wa'annan bidiyoyi, sai kuna yi kuna tallafa domin ganin cewa kun yi sharing, kun yi subscribing, kuma sannan kun kalla wato ainihin abin. Sannan kuma idan mun ga kuna tafiya da mu, kuna yi muna gani, muna ɗan gyaggyara muku, ta nan za mu gane cewa eh, kuna son wato ainihin muna sakan muku bidiyo. In sha Allah za mu na muku irin wa'annan bidiyoyin. Sannan kuma a kashi na uku za mu ga yadda ake yin banner. Kashi na huɗu kuma za mu ga yadda ake kati na invitation. Insha Allah kashi na huɗu kuma za mu ga yadda ake design na birthday, wato ainihin da hoton mutum a jiki. To jama'a, bisalam, wato muna wa kowa fatan alkhairi, sai mun sake haɗuwa a cikin wani sabon bidiyo. Mun gode.